Sahih Bukhari, wanda idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna littafin Kitabun Diyat, wato littafin da ke magana akan diya na aiki kaza ko laifi kaza idan mutum ya aikata. Akwai laifuffuka da mutane suke aikatawa. To shari'a akwai abin da ta kalla, kowane laifi akwai diyarsa. Idan kisan rai ne, akwai diya. Idan an jimma mutum ciwo ko rauni ko wani abu, akwai diya na wannan raunin da aka jimma shi. Duk wani abu da ka sani na ɗan adam akwai diya. Ransa, a jin mai ciwo, a cire mishi gaba hannu ko ɗan yatsa ko kuma ƙafa ko a haƙori ko hanci ko ido, duk wani nau'i na abubuwa da suka shafi halittar ɗan adam, to akwai diya a ciki. Idan an taɓa kaza akwai kaza, idan an taɓa kaza akwai kaza, hukuncin su kenan. To satin da ya gabata mun shiga wani babi da ke magana alƙasama. Alƙasama shine rantsuwa, wato babin da ke magana akan a nemi mutum idan ya aikata wani laifi, wato wani mutum ne ana tuhumarsa da wani laifi da ya aikata, to a nemi ya rantse. Misali, tuhuma ake yi, amma wannan tuhumar da ake yi babu shaida cewa shi ya aikata. Idan akwai shaida ka gani, to yanzu babu shaida da ta tabbatar shi ya aikata abu. An gane? To amma kuma shi ake zargi, shi ake tuhuma. To amma ba samu hujja ba, ba samu shaida ba. To tuhuma akwai ta a shari'a. Abinda za a yi shine sai a ɗora mashi ya rantse cewa wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, yi rantsuwa ko su yi rantsuwa mutanen da ake tuhuma cewa ba su ne suka aikata wannan laifin ba. To idan suka rantse da Allah, idan ƙarya suka yi, to za su haɗu da babban masifa, shi ne fushin Allah subhanahu wata'ala. Wannan fushin da Allah zai da su babban matsala ne a gare su. An gane da kyau? To don haka kuma kar ka ga kamar to ai sun rantse sun tafi, ai abin ya tafi a banza, bai tafi a banza ba. Wannan abin zai zama musu masifa. Kai kuma Allah zai sa ya zanto kafara gare ka, Allah ya musu yama da wanda ya fi alkhairi, sannan kuma abubuwa dai da dama na alkhairi za su iya samu ka akan wannan hakurin da kai. Kuma ma dai baka da wani abu a kansu sai abu guda ɗaya, shine su rantse ne. In ba rantsuwa ba, to kai ga hujjar su suka ga a ni ban da hujja, a to shikenan su rantse tunda su kake tuma. Idan su rantse shikenan magana ta wuce, abu ya tafi. Sai dai idan alƙali ya kalli wani yanayi da zai iya kalla. To wannan dalilin shine zai iya janyowa. To za mu ci gaba da a hadisi tunda mun fara babin satin da ya gabata. Ya qul al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, qala haddathana Abu Nu'aym, qala haddathana Sa'id ibn Ubayd an Bushayr bin Yasar za'ama anna rajulan min al-ansar yuqalu lahu Sahal ibn Abi Hathama akbarahu anna nafaran min qaumihi, wasu mutane cikin mutanansa, in talaqu ila Kaibara, sai suka fita yawon buɗe idanu zuwa shan iska zuwa garin Kaibara. Fa tafarraqu fiha, da suka je Kaibara ana yawon buɗe idanu sai suka raba, wannan ya tafi nan, wannan ya tafi nan. Wa wajadu ahadahum qatilan, sai suka samu ɗaya daga cikin su kuma an je yawon buɗe idanu, suna dawowa sai suka ga ɗaya daga cikin su an kashe shi. Wa qalu lil ladzi wujida minhum fihim, sai suka ce da wanda suka samu a gurin inda gawar ɗan uwansu yake, sai suka ce da shi kad qataltu sahibana, ku ko kashe mana ɗan uwa. Qalu ma qatalna, suka ce a'a, mu ba mu kashe shi ba. Wala alimna, mu ba mu san an kashe shi ba ai. Wala alimna qatila, ba mu san ma wanda ya kashe shi ba mu ai. Fatalaqu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka fita suka ci gaba da tafiya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, inna lakna ila Kaibara, mun fita ya buɗe idanu za mu sha iska zuwa Kaibara. Fa wajadna ahadana, to abun mamaki sai muka samu ɗaya daga cikin mu qatilan, an kashe shi. Amma mu san ya kashe shi ba. Muna tunanin su wane ne, Yahuda dai mu muke zargi, mu su ne a gurin ko mu su muke tuma. To ƙaramin cikin su ya nan an kawo hadisin a taƙaice ne. Karamin cikin su ya je magana, fa qala al-kubra al-kubra, a'a babba ya magana, babba ya magana, ana fara da babba ne saboda girman babba. Fa qala lahum, sai ma'aiki ce da su, to na ji ƙara, na ji abin da kuke korafi. Ta'tuna bil bayyinati ala ma qatalahu, za ku zo mana da hujja, za ku kawo shaida wanda ya kashe shi. Qalu ma lana bayyana, suka ci baki Allah ba mu da hujja. Qala fa yahlifuna, sai ma'aiki ce to shikenan, Wanda kuke zargi za su rantsi. Qalu ma lana ma narda bi aymanil yahudi. Suka ce to ai ma'aikin Allah, kun mu gaskiya ba za mu yadda da rantsuwar Yahudawa. Yahudawa ne su ba Allah suka ba girman Allah suke sani ba. Ba su imani ba, haka ba za mu yadda gaskiyar magana waɗannan su rantsi mana ba. Fakari ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yubdila damahu, sai ba ke ga bai dace jinin su tafi a banza ba. Fa wadahu mi'ata min iblin sadaqa, sai ba ke fanshi ran wannan bawan Allah da raƙumi 100 na sadaka. Mahallin shahid, kun ga rantsuwa kenan. An gane? قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو بشر إسماعيل ابن إسماعيل ابن إبراهيم الأسدي قال حدثنا الحجاج ابن أبي عثمان قال حدثني أبو رجاء من آل أبي قلابة حدثني أبو قلابة أن عمر بن عبد العزيز أبرز سريره يوما للناس. عمر بن عبد العزيز kasancewarsu shugaba, wata rana sai wata matsala ta zo gurinsa, aka samu irin wannan matsala. Shi yasa aka fito mai da gadon mulki, karagarsa ta mulki aka fito da ita abin nan, ba wai aka ce ba wai take titi ba, aka fito da ita farfajiyar gida, tunda ai fada daban, farfajiyar gida daban. Shine abraza sarirahu, aka fito da kujerar karagar mulki yawman linnas, wata rana. Summa azina lahum, ai azina linnas an yadakalu, sai ya ce mutane su shigo gurinsa. Fadakalu, sai suka shigo. Faqala, sai ya ce ma taquluna fil qasama, me za ku faɗa game da rantsuwa ne idan an samu matsala, wasu suna zargin wasu, wani ya yi musu laifi, me za ku faɗa game da wannan? Shin me aka rawaito game da rantsuwa a musulunci, ya za a yi? Qala naqulu al-qasamata al-qawlu biha haqqu. Muka ce eh, rantsuwa wajibi ne na diya, haƙƙi ne na diya, dole in dai mutum ba hujja to dole ya rantsi. Wa qad aqadat biha al-khulafa, kuma halifofin da suka gabace ka ranka daɗe ai sun yi irin wannan hukuncin. Qala li, sai ya ce da ni, wa ya ce? Shi Umar dan Abdul Aziz ya ce da wa? Ya ce da Abu Kilaba. Taqulu ya Aba Kilaba, Abu Kilaba, kai ko me zaka faɗa, me kake gani game da haka? Wa nasabani lin nasi, sai ya kafa ni cikin mutane, ya nuna in magana, ni ko sai ga manya ma. Fa qultu ya amiral mu'minina indaka ru'usul ajnadi. Ma'aiki ya ce a amiral mu'minin, ai akwai manya manyan mutane, manya manyan alaramomi, akwai akramukallah, akwai shaka shakai manya manya, wa ashraful ardi, ga manya manyan Laraba na yi magana nan. Ara aita law anna kamsina minhum shahidu ala rajulin muhsanin bi Dimashq. Kamar kai tunda ka ce na yi magana, ga tambaya zan yi. Ba ni labarin kai tafiya kake gani, da za a samu mutum 50 cikin su shi shaida cewa mutum ɗaya katangagge a Dimash annahu qad zana, yayi zina. A samu mutum 50 su rantsuwa cewa ga wani mutum yayi zina a Dimash, lam yarahu, amma fa ba su gan shi ba, sun dai rantse shi. A kunta tarjumuhu, zaka jebe shi? Qala la, ya ce a'a. Qala la. Qultu, sai nace da shi, ara aita law anna kamsina minhum shahidu ala anna rajulun bihimsa annahu saraqa. Ranka da ba labari inda za a ce ga mutane 50 sun yi rantsuwa a Hims annahu saraqa, cewa ga mutum ɗaya ya sata. A kunta taqa'u, zaka yanke mishi hannu? Amma kuma ba su gan shi ba. Qala la. Qultu fa wallahi ma qatala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadu. Sai ce to gaskiyar magana, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke tsaye da haddi, bai taɓa tsaye da haddi an kashe mutum ba qattun ko su ɗaya, illa fi ihda thalasi kisani, sai abubuwa guda uku. Na ɗaya, rajulun qatala bi jarirati nafsihi, mutumin da ya kashe dan laifin kansa, ya kashe wani saboda laifin kansa, to shi ma za a kashe shi ne jarira, ai bi ma'ana jarima. Fa qutila, sai a kashe shi. Aw rajulun zana ba'da ihsani, ko kuma mutum ne yayi zina bayan ya katabu. Aw rajulun araba Allah wa rasulahu, ko a'a, wani mutum ne je ya yaki Allah, ya yaki manzo Allah, bi ma'ana wartar da anil islam, yayi ridda kenan, zai zo ya yaki musulunci. Waɗannan za a iya kashe su. Fa qala al-qawm, sai mutane suka ce, awalaysa qad haddasa Anas bin Malik, ba Anas dan Malik ya ba mu labari ba, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qada fi sarqi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke hannu game da wanda suka yi sata, wa samaral a'yuna, ya tsire idanun wasu barayi, thumma nabadahum fi shamsi, sannan ya watsa su cikin rana. Wa qultu ana uhaddithukum hadith Anas, ko iko Allah, ni ina ga muku hadisin sayyidina Anas dan Malik. Haddathani Anas, Shi Anas ya bani labari anna nafara min ukulin, wasu mutane da kabilar ukulin, thamaniyatan, su takwas, kadimu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa baya uhu ala islam, suka yi mishi mubaya akan musulunci. Fasta kamu al-arda, sai kasa ta musu zafi. Sai kasa ta musu zafi, fasaqimat ajsamuhum, sai jikunan suka yi rashin lafiya. Fasha kau zalika ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai suka kai kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. Qala, sai ma yake ce, afala takhrujuna ma'a ra'ina fi iblihi? Za ku fita tare da mai mana gadi ku je cikin dabbobi gidan gona ba? Ku tusibuna min albaniha, ku sha ku yi lafiya daga nonon wannan dabbobi, wa abwaliya, da fitsari. Qalu bala, suka ce to ai haka. Fa kharaju, sai suka fita, fa sharibu min albaniha, suka sha daga nonon wannan raƙuma, wa abwaliya, da fitsari, fa sahu, suka warke, suka samu lafiya. Amma matsalar faqatalu ra'iya, faqatalu ra'iya, sai suka kashe wannan mai kiwo. Ra'iyar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa aradu annama, suka kuma kore da ban Islam, sun yi da sun musulunci, wa qatalu, sun kisa, wa saraqu, sun yi sata. Fa qala an basatu bi sha'ili, to sai suka sallama. Ka san wani lokacin ba a sallama sai an ga ƙofar. Sai wannan bawan Allah ya ce, wallahi in sami'tu kal yawmi qattu, ai ma sami'tu kal yawm, ban taba jin ilimin nan ya fito daidai ba kamar yau. Fa qultu aturaddu alayhi hadisi ya Ambasa? Yace Ambasa, maganar ta daidai ne ko za ku martanin ta? Qala la, walakin ji'ta bil hadisi ala wajhi. Yace ina za mu iya raddi, ai na ji ka zo da hadisin yadda yake cikakke ne. Wallahi la yazalu hadha al-jundu bi khairin ma asha hadha shaykh baina azhurihim. Ai da ta wannan manyan manyan malaman nan ba za ku shuye, ba za ku bushe cikin alkhairi ba matuƙa wannan matashin malami yana cikin ku. Kaga ya fi su ke. Qultu wa qad kana fi hadha sunnatun min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin su, baina aidihim, a gaban su. Fa qutila, sai ce biman tazunnuna, wa kuke tsammani, wa kuke zargi, ya halatta ai zargi, aw man tarawna qatalahu, wa kuke ganin to ya kashe shi? Qalu nara anna al-yahuda qataltahu, muna ganin Yahuda ne suka kashe shi, qatalatu. Fa arsala ila Yahuda aw ila al-yahudi, sai aika zuwa Yahuda, fa da uhum, ya kira su, fa da ahum, ya kira su, fa qala antum qataltum hadha, ku ne ko kashe wannan? Qalu la, suka ce a'a. Qala atarawna atardawna nabala kamsina min al-yahudi ma qatalu, za a samu ƙarin Yahudawa har su zama guda 50 su rantse ba su suka kashe shi ba? Fa qalu ma yubaluna, suka ce ma kyalla, to ai su Yahudawa ba ruwan su, an ya qatuluna ajma'ina, za su iya kashe mu gaba ɗaya, su mayan tafiluna, sannan su zo su taru su dandazo su rantse akan ƙarya masu. Qala afatastahikuna diyati bi aymani kamsina minkum? Kaga kunga za ku yi haƙuri ku cancanci rantsuwar mutum 50 don ya cancanci diyyar ɗan uwanku? Qalu ma kunna li nahlifa, sai suka ce a'a, mun ba mu kisa ba, ma kin Allah ba za mu rantse ba. Fawadahu min indi, sai ma yake faishe shi daga dabbobin ganima. Qultu wa qad kanat Huzailun, dama akwai Huzail, wata kabila ce, kala ukali Allahum fil jahiliya, akwai wani bawan su da ya gudu ko wani yaron su da ya gudu a lokacin jahiliya. Fada raka ahal baitin min al-yaman, kawai wannan mutumin sakake wani dan cikin su yayi laifi sai ya gudu. Da ya je sai ya kwankwasa, in an ce ɗaraka shine ka cimma mutum da dare kashe shi ba tare da aure ba. Sai ya je cimma wani ya kashe shi cikin wasu mutanen yan Yaman bil Badaha'i, a wani guri da ake cimma shi Badahawo. Fanta ba lahu rajulun minhu, sai wani mutum ya faɗa ku cewa ga wani fa ya zo mana kisa. Fa hazabahu bi sayfi, sai ya zare takobi, fa qatalahu, sai ya kashe shi. Fa ja'a Huzailu, su Huzailawa sai suka zo, fa aka zul Yamani, ya saka ba Yamani dan Yaman. Farfa'uhu ila Umar bin Mawsim, suka je wajen taron aikin haji, suka kai wa Sayyidina Umar shi. Wa qalu, suka ce qatala sahibana, wannan da kake gani shi ya kashe mana dan uwa. Fa qala innahum qad kala'uhu, bai jana sun daure shi suka sake shi ya fito, shi kuma yazo ya aika aika. Fa qala yuqsimu kam suna min Huzayl. To shikenan, ku yanzu ba ku da hujja, kawai kamo mutum ko ce ya kashe muku dan uwa. To ku ɗan Huzayl da kuka kamo wannan mutum, za a samu mutum 50 cikin ku su rantsi ma kala'uhu, ba ku ne kuka daure wancan kuka sake shi har yaji zafi ya zo kashe wannan. Qala fa qasama minhu 46 rajulan. To aka samu mutum 49 suka rantsu. Wa qadima rajulun minhum min Sham, sai ga wani mutum daga cikin Sham ya to, dan kabilar Huzayl. Fasaluhu an yi kusima, Sai aka ce to ka ji ga abin da ya faru, kai ma yanzu ana so ka rantse ne, kai ne cikon na 50, kai ne na ƙarshe. Fafta da bi yaminihi minhum bi alfi dirham, ya ce a ni gaskiya da rantsuwa gara ga 1000 dinare 1000 in baya. Fa da karu makana hu rajulun akar, sai suka ce mu ba za mu yadda ba. Sai aka ɗauko wani mutumin daban aka sa shi a bikin wannan da ya dawo daga shi ya ce ba zai rantse ba. Fa dafa'ahu ila aki, suka aika shi zuwa ila aki maqtul, suka mika shi wajen ɗan uwan wanda aka shi. Fa qurinat yadahu biyadi, suka haɗa hannun wannan da wannan aka sa masa hakka aka daure. Qalu suka ce fan dalaka, sai suka fita. Inda za ku gane gaskiya kenan. Wal kamsuna allazina aqsamu, da su da waɗannan mutane 50 da suka rantse da waɗannan mutane biyu da aka sa musu hakka. Hatta idan kanu bin nakalati, sai da suka je bin nakalata, sai da suka je wajen wani dabilai. Aka zatu sama'u, sai ruwan sama ya zubo, ana ta ruwa, ana ta ruwa, ana ta ruwa. Fadakalu fi gani fil jabal, sai suka shiga wani katon kogo wanda ke kasan dutse. Fan ajamal gharu alal kamsina, sai wannan kogo ya fito ya kifo akan waɗannan mutane 50 alladina aka samu wanda suka rantse. Amma tun jami'an suka mutu su gaba ɗayan su, kaga sun yi rantsuwa kan ƙarya ke. An gane? Ka kuma ta ɗan uwansu kai laifi, ko suka zo suka tomi wannan, kuma shi wannan mutumin ya ga ɗan uwansu can ya kisa ba, sai ya kashe shi. Wa afalatil fariqaini qarinani, sai waɗannan da aka sa musu hankali suka rabu suka ware. Wa tabahu ma hajaru, su ma dutse bi su, fa kasara rijla aki al-maqtul, sai ya karya kafar ɗan uwan wannan da aka kashe. Fa asha haulan, ɗan uwan wannan da aka kashe kun ga shine cikon na musu ai da rasuwa. Sai ya shekara guda yana jinya, kuma mata, sannan bayan haka ya rasu. Wa qultu wa qad kana Abdul Malik bin Marwan aqada rajulan bil qasama, ya ce amma Abdul Malik bin Marwan ya taba fasa wani mutum da rantsuwa, summa nafi, shi ma daga baya sai ya nadama. Ba da aka ɗauke a hujinin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya leka ɗaya daga cikin ɗakunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wundunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qama ilayhi bi mishqasin, sai ba yake ɗauki targe shi, aw bi mishqasin ko targe shi, waja'ala yaktari'uhu liyad'unahu, sai ba yake san yana saita idan da wannan matsayin fata ko abin tashi kai dan ya tsina idansa. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن شهاب أن سهل بن سعد الساعدي أخبره أن رجلا اطلع في هجر باب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم يليق gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mitran, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai targe shi, ya hukku bihi rasahu, yana taje kansa da shi, yana taje kansa da shi ne albarka. Falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, da ma'aiki gansa ya ce law a'lamu annaka tantaziruni da da'antu bihi fi ainayka, da na san kana kallo na kana dako na, sai na soki idanunka da shi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake ce inna ma ju'ila al-idhnu min qibali al-basari, to ai izini ma da aka sa mutum ya nema kafin ya shiga gida, ai saboda ido din ne, ba ido ne kai ga wani abu ba, to kai ka riga ka gane kuma wani izini zaka nema. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم بأسات نينا أصوات سندا بحصات تقوى ففقعت عينه كإياي إدنسا لم يكن عليك جناح، باب لي. Abin nufi, mun karanta ai a baya, waɗannan za a yi tsoratarwa ne, ba taɓa ganin haka ta faru, amma tsoratarwa ya kai inda za ka yi hakan babu diya a kanka. Babu alƙa'ila, babu da ya zo aƙila kai, babu al'aƙila, babu da ya zo na aƙila. Aƙila su ne dangin mutum in yi laifi. قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا ابن عيينة قال حدثنا مطرف قال سمعت الشعبي قال سمعت أنس بن جحيفة قال سألت علي رضي الله عنه هل عندكم شيء مما ليس في القرآن؟ أقول لكم أهل البيت akwai wani abu wanda babu alqur'ani? Wa qala marratan ma laysa inda nasi, abin da babu a wajen mutane kuna da shi. Qala fa qala wallazi falaqa alhabata wa bara'a an-nasmata, na rantsi da ubangijin da ya fito da ƙwaya ya kuɓutar da ainihin ɗa daga cikin mahaifiyarsa, ma inda na illa ma fil qur'ani, babu da komai in ba abin da ke cikin alqur'ani ba, illa fahman, sai ilimi na fahimta, yau da rajulun fi kitabihi, da za a iya ba mutum a iliminsa. Wa ma fi sahifati, to sai ko abin da ke cikin wannan takardar. Qultu ma fi sahifati, ya ce to me ke cikin takardar? Qala al aqlu, akwai diya, Wa fikakul asiri, akwai kuma fansar bawa ko warware wuyan bawa a fansar a kan tashi. Wa Allah yuqtal al muslimu bi kafir, kuma ciki akwai in musulmi ya kashe kafiri, to ba za a kashe wannan musulmin dan ya kashe wannan kafirin ba. To wannan abun su ma gashi na ga muku, kaga kenan ba wanda ba mu kibace da sani ba kenan ko. Babu janinil mar'ati, babu da ya zo na dan tayi na cikin mace. Idan mace tana da sai aka kashe ta, to me hukunci? قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك وهو السند قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأتين وسماتا guda biyu min Huzail, a kabilar Huzail, ramat ihdahuma al-ukhra, ɗaya ta jefa ɗaya, fadarahat janinaha, sai ta sa ta yi barin ɗan cikinta. Faqada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qurrati abdin aw amat, mai ke ce hukunci shine ɗan cikin nan za a ba da bawa ko baiwa. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا هشام عن أبي عن مغيرة ابن شعبة عن عمر رضي الله عنه أنه استشارهم في الإملاس، يا shawarce su game da barin ciki, imlas al-mar'ati. Fa qala Mughira qadar qala nabi sallallahu alaihi wasallam bil qurrati abdin aw amati, yaji ba ke hukunci amma da baiwa ko bawa. Qala iti man yashhadu ma'aka, ya ce zo da wanda zai baka shaida. Fa qala Mughira qala nabi a fa shahida Muhammad bin Maslama annahu shahida nabi sallallahu alaihi wasallam qada bi, ya kawo shaida. Qala hadathana Ubaydullah bin Musa an Hisham an abi anna Umar nashada an-nasa, Sayyidina Umar ya zo yayi magiya a cikin mutane, nashada an-nasa, yayi magiya cikin mutane. Man sami annabi sallallahu alaihi wasallam qada fi shaqat fi sikri, wa yaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci game da bari. Fa qala al-Mughira, Mughira ce ana samituhu qada fihi bi qurrati abdin aw amati, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba da bawa ko baiwa. Qala iti man yashhadu haka man yashhadu ma'aka ala hadha. Fa qala Muhammad bin Salama ana ashhadu ala nabi sallallahu alaihi wasallam misla hadha. Qala wa hadathani Muhammad bin Abdullah qala wa hadathana Muhammad bin Sabiq qala hadathana Zaida qala hadathana Hisham bin Urwa an abihi annahu sami'a al-Mughira bin Shu'ba yuhaddithu an Umar annahu istasharahum fi imlas al-mar'ati mislahu. Babu janin al-mar'ati, wai dan tayi na mace. Wa anna al-aqla ala al-walidi, shi diyar yana kan uba, wa asbatul walidi, da dangin uba, la alal waladi, ba akan dan ba. Mun karanta kitabul miras ko aka samu wannan kuskuren ku in ba ku manta ba. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن سعيد بن مسيب عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في جنين المرأة، ما yayi hukunci game da dan tayi na mace, min Bani Lahyana bi qurrati abdin aw amatin, daga kabilar Bani Lahyan za a ba da baiwa ko bawa. Thumma inna al-mar'ata allati qada alaiha bi qurrati tuwfiyat, sai ita ba ta tarasu. Fa qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna mirasaha li baniha wa zawjiha wa anna al-aqla ala qasbatiha. Qala hadathana Amr bin Salih qala hadathana Ibn Wahb qala hadathana Yunus an Ibn Shihab an Ibn Musayyib wa Abi Salamah bin Abd الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال اقتتلت امرأتان من هذيل فرمت إحداهما الأخرى بحجر فقتلتها وما في بدنها، تجي بيت تكشي تدا abin da ke cikin cikin ta. Faqtasamu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kama husuma wajen ma'aiki. Faqada anna diyata janiniha qurrata abdun aw walidatu, wa qada anna diyata almar'ati ala aqilatiha. Babu man ista'ana abdan aw sabiyan, wai babun da ya zo na wanda ya je ne mu bawa ya taimaka mai da wani aiki ko wani yaro, wai zaka iya neman yaro ya taimaka ma da wani aiki, wannan babu da zaka biya shi ko wani abu. Wa yuzkaru anna Ummu Salama ba'asat ila muallimul kuttabi. Ummu Salama, Allah ya karama ta yadda, ta aika wajen wanda yake rubuta mukatibai, bayi wanda ake an ce mukatibi ne, ka je kawo kaza, za ka fanshi kanka, ka ba da kaza, saura kaza, to sai ta aika mashi ibs as ilayya gilmana, da Allah mana suka aiko mana da yara yankushuna sufan, su zo su ci mana kadi, kaɗin auduga da ake kaɗawa, kadi da ake, ko kuma so shi ma ana kaɗa shi ko an sai da ake kaɗa auduga. Wala na ba'as ilayya qurran, wala tab'as ilayya qurran, amma kaka aiko mana da. Qala hadathani Amru, to wannan sai aikin da suka yi. Qala hadathana Amru bin Zurara qala akhbarana Isma'il bin Ibrahim عن عبد العزيز عن انس قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينه، yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madinatul Nabawiyya sharafa Allah. Akaza Abu Talha bi yadihi, sai sayyidina Abu Talha ya riƙe hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fan talaka bi, ya riƙe hannun sayyidina Anas. Fan talaka bi, ya fita da ni ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aiki Allah, inna Anas gulamun kayyisun. Ma'aikin Allah, Anas yaron nan yana da hankali. Fal yakdumuka, ma'aiki muka hidima mana. Qala fa kadamtuhu fil hadari was safari, dai ga ma'aiki hidima a halin zaman gida da halin tafiya. Fa wallahi ma qala li shay'in sana'atuhu lima sana'at hakaza hadha hakaza. Bai taba gaya min wani abu da na aikata ba. Me yasa ka aikata haka? Ai ba haka aka wata haka yi ba. Wala li shay'in lam asna'ahu lima lam tasna hadha hakaza. Ko kuma wani abu da na aikata, me yasa baka aikata ba kuma haka ba? Babu al-ma'adin jubaru wal bi'ru jubaru. Babu da ya zo na ma'adani wajen haƙan gol, wajen haƙan laka, wajen rijiya. An gane? Duk in mutum ya je wajen haka ya fada ko ramin ya fado mai ko ya mutu, ba za a ce waye ya sanadi a ramin ba. A ai ba haka da haka ba. Ko rijiya ce ta rubuta ko kaje kan, amma so kawai ai akwai ganganci ko musamman a tsakiyar hanya take, tunda ai rijiya ba yadda za a yi rijiya a tsakiyar hanya, amma so kawai za a iya ta. Kaga sai a sa alama ko a gine ko a wani abu. Kaga mutum ya so kawai wani zai fada ko na ba kuma matsala kenan ko. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا ابن شهاب عن سعيد بن مسيب وابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريرة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الاجماع جبار. Dabba mahaukaciya idan ta zo ta make wani a banza jini. Wal bi'ru jubaru, haka rijiya ita ma idan mutum ya fada, ba haka da ka fada ba sai ka fada, jubaru. Wal ma'adini jubaru, haka ma'adani in mutum ya fada. Wa fir rikazi kumusu, idan mutum ya samu rikaz to yana da amma kuma yanzu kuɗin suka mutu ba, duk kuɗin sun ragargaje, ba haka ba ne ba? Ko kuma sai 31 ga watan Januwari, 31 ga watan Januwari sai ka samu, ba haka ba ne ba? Ba da maka je banki, ba da maka kirsuwa, sai ka kawai shi. Babu al'ajma'u jubaru, mahaukaciyar dabba in ta buge mutum, in dai mahaukaciya ce to babu laifi, an gane, babu diya. Amma za mu ji idan koro shi aka yi irin ɗan kara sa koro dabba ta zo ta yi barna mai hukunci, za mu karanta yanzu insha Allah. Wa qala Ibn Sirin kanu, Ibn Sirin ya ce sun kasance la yudamminuna fil nafahata, ba sa ba da, ba a cewa akwai lamuni ga mutumin da ya ɗauki dabba sai ta ji zafi ta harbe shi ko ta make wani a wannan lokaci. So asali ladabtar da ita za a yi. Wa yudamminuna min raddin inani, amma me al-inani? Wa yudamminuna min raddil inani, amma kuma idan aka sa wa dabba wani abu da ake sa wa me sunansa? To sumbatta, idan aka cire sumbatta ta ci abu za ta biya, ko kuma linzamin da za a yi sa mata linzami ya hana ta wata barna, idan ta yi barna ana sana ka kisa mata, to za a biya. Wa qala Hammadun la tudammanu nafahatu, ba a ba da laman dabbar da aka duke ta wajen ladattarwa, illa an yankusa insanun dabbata, sai dai in mutum ne ya doki dabbar dukan gayya ta jawo shi ta je ta maki wani. Shuraihu ya ce la yudammanu ma aqabat an yadribaha, ba a ba da lamani ga dabbar da aka kore ta ko aka doke ta, fatadribu bi rijliha, sai ta sa kafa ta doki wani, to ba za a bayar ba. Wa qala haka Muhammadu idza saqa al-mukari himaran, idan madugu me ya sunan su da annabi fatauci sunan su masu ko a fatake, idan fatake ba fatake ya koro himaran jaki, alaihin ma'atu, akan jakin akwai mace, fatakirru, sai wajen kore jakin ko faɗuwa ko musu ko gadama ya tutsu, fatakiru sai ta faɗo, lashe alaihi, wannan ba fatake babu laifi a kansa. Wa qala Sha'abi idza saqa dabbatan, idan mutum ya koro dabba, fattaba'aha, sai ya biyo ta a guje yadda yan kara suke yi na fa'at ba'aha kai fa'at abaha, na gode, fa'at abaha, sai ya gajiyar da ita kamar yadda yan kara suke, ya dinga koro har ta gaji, sai ta je ta baki wani. Wa huwa dhamin, wannan akwai lamani sai an biya in ta barar da abu ko ta ke da abu, an gane, domin ai ba sa kamo ta ma cikin hankali.
Lima asaban na abin ta saba wa in kana kalfaha mutarassilan lam yadman, amma idan a baya ne yana koya ta hankali hankali, yana tafiya yana tafiya, sai ta take wani abu ko ta buge wani abu, to babu laifi akan nan. Babu ismu man qatala zimmiyan bi ghairi jurmin, babu da ya zo na zunubin wanda ya kashe kafirin amana ba tare da ya aikata laifin haka. Qala hadathana Qais bin Hafs qala hadathana Abdul Wahid qala hadathana Al-Hasan qala hadathana Mujahid an Abdullah bin Amr an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man qatala nafsan mu'ahadan, wanda ya kashe wani rai kafirin amana, lam yarih ra'ihatal janna, ba zai ji kamshin aljanna ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 am, ƙanshin kuma aljanna ana jin sa, ana samun sa tun daga tafiyar shekara 40. Babu la yuqtalu muslimi bil kafir, mun karanta shi. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا مطرف أن عامرا حدثهم عن أبي جحيفة قال فقلت لعلي وهو لسنة قال وحدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا بن عيينة قال حدثنا مطرف سمعت الشعبي يحدث قال سمعت أبا جحيفة قال سألت عليا، لا تنبي سيدنا علي الله قال سيدنا هل عندكم شيء مما ليس في القرآن ko albaita ko na da kuke da shi wanda babu alqur'ani? Wa qala Ibn Uyayna marratan ma laysa inda an-nas. Ibn Uyayna wata ya ce abin da babu a gurin mutane. Fa qala wallazi falaqa al-habata wa bara'a an-nasmata ma indana illa ma fil qur'ani illa fa man yu'ti ar-rajulu fi kitabihi wa ma fi sahifati. Fa qultu wa ma fi sahifati? Qala al-aqlu wa fiqaqu al-asiri wa an la yuqtala muslimun bil kafiri. Babu idza ladama al-muslimu yahudiyyan inda al-ghadab. Wai babun da ya zo na idan musulmi ya zabga wa bai yahude mali daki na lokacin da ake da dama. Yanzu kai ma ka san da abin da zai faru ko zai zo ƙasar ka, za a bashi kariya da bindiga da komai, ana kare shi saboda yana aikin titi. An gane? Kai baka da wannan kariya, sai dai Allah ya maka, ba ka da komai. To wai musulmi ne ya zabga wa bai yahude mali lokacin da musulmi ya fishi. Rawahu Abu Hurairah annabi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عمرو بن يحيى عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يكيتي لا تخيروا بين الأنبياء، kada ku riƙa fifita ni tsakanin annabawa kuna cewa wannan tawazu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawazu, an gane? To wannan tawazu ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya hana kada a zo a bibita shi akan annabawa, ci ya buwa ne ko ya buwa ne, amma kuma ai ma'aikin ya fi shi ma ma'aikin da kansa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya bu Allah bai taɓa halitta irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja da kima da daraja da girma da matsayi. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري قال جاء رجل من اليهود إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan ma makaranta baya ko wani mai Yahudi ne, wannan ma musu nasu mai ma daɗi ne ai, tunda ba kan wani abu ne ba, duk musulmin duniya ya yarda da Annabi Musa ai. An gane da kyau? Wani mutum bai Yahudi ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kani ludima wajahu, wani musulmi ya zabga mai mari ya mari fuskar sa. Fa qala ya Muhammadu, tunda bai sunan da ma'aiki ba haka zai faɗa, inna rajulan min ashabika, wani mutum cikin mutanenka, min al-ansari, cikin Ansarawa, kalla dama fi waje ya mari fuskata. Fa qala ud'uhu, ma'aiki ce a kira shi. Fa da'u, aka kira shi. Fa qala aladamta wajahu, kai kamar fuskar sa? Qala ya Rasulullah, inni marartu bil yahudiyyati. Kaga bai makon ya ce eh, ashe akwai amsar da zaka iya cewa eh, akwai amsar da ba eh zaka ce ba, amma ta ba da ma'anar me eh din. Dan da ba shi ba ne ba sai ya ce ba shi ba ne ba. Sai ya ce na wuce ta wajen Yahudawa. Fa samitu yaqulu, sai na ji na cewa wallazi istafa Musa alal bashari, na rantse da wanda ya zaɓi Annabi Musa akan halitta. Kaga ma bai ce kan manzon Allah ba. Kawai na rantse da ubangijin da ya zaɓi Annabi Musa. Sai ya ce to kuma ta yaya min albashari ba ya Allah, kai ma kana cikin bashar ai. An gane? Kaga shi wannan rigimar ya taro kawai, in ba ka ba kai kuce ka ba. Na rantse da wanda ya zaɓi Annabi Musa akan halittu. To kila shi mutumin nan kusata yi, ko kuma a'a, kila mutumin can da gayya ya faɗa. Qala fa qultu a ala Muhammadin, kana da akan manzon Allah sai kaga da ya wuce su ba shikenan ba.
Kana nufin har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala fa akazatni ghadabatu. La ma yake fishi ya kama ni, fa ladamtu, na zabga mai mali. Qala la tukayyiruni min bainil anbiya, ba yake ce a'a, ku daina za a bibita na tsakanin annabawa. Fa inna nasa yas'aquna yawmal qiyamati, domin mutane za su kuma ranar alkiyama. Fa akuna awwal man yufiqu, ni ne farkon wanda zan farfado. Fa idza ana bi Musa, sai kun ga kawai ga Annabi Musa akirun bi qa'imatin min qa'imil arshi, yana riƙe da dirka cikin dirkokin al'arshi. Wala adadi, ni dai ban sani ba. A baka qabli, shin Annabi Musa ya farfado ne kafin ni? An juziya bi asqatil turi, ko kuma an keɓe shi daga horon nan da aka yi, aka ce illa man sha'a din, yana cikin wanda aka yi istisna'i. To ban dai sani ba. Hada akir kitab diyar wa ila kitabu istitabatul murtaddina wal mu'anidina wa qitali. Bismillahir rahmanir rahim. Eh, ba abin da aka yi, ba abin da aka yi. Kitabul istitabatul murtaddina, wai littafin da an nemi waɗanda suka yi ridda, ko menene, me za a ce, neman waɗanda suka yi ridda su tuba, wal mu'anidin, da masu taurin kai, wa qitalihim, yan ta'adda ne kenan kawai, bandit, da kuma yaƙar su, kashe su. Babu isman ashraka billahi wa uqubatu fid dunya wal akhirah, babu da ya zo na girman shirka da hukumar ta a duniya da lahira. Qala ta'ala, Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ce babba. Allah ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Qala hadathana Qutaybah bin Sa'id qala hadathana Jarir an al-A'mash an Ibrahim an Alqamah an Abdullah radiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmi, su ne waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ashaqqa zalika ala ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan ya tsanani ga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu ayyuna lam yalbis imanahu bi zulmi, suka ce to a cikin mu wane ne bai cuɗanya imaninsa da zalunci ba? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce inna laysa bidaka, ba haka yake ne ba. Ala tasma'una ila qawli Luqman, ba ku ji maganar Luqman ba? Inda shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba. قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن مفضل قال حدثنا الجريري وهو السند قال حدثني قيس بن حفص قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال اخبرني من؟ ابو سعيد الجريري، سعيد الجريري قال حدثنا عبد الرحمن بن ابي بكر عن ابيه رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، ما يجي اكبر الكبائر، من يلي الاشراك بالله، tarayya da Allah, wa hukukul walidaini, saba wa iyaye, wa shahadatu zur, da shaidar abin da baka gani ba, wa shahadatu zur, da shaidar abin da baka gani ba, salasa, sai da ya faɗa su, au qawlu zur, ko maganar da baka da tabbas ka faɗe ta, ka shata ka faɗa. Fa ma zala yukariru, amma yake bai kushe yana faɗa ba. Kullu laita sakata, sai da muka ce ina ma yake shiru. قال حدثني محمد بن حسين وابن ابراهيم قال اخبرنا عيينة ابن موسى قال اخبرنا شيبان عن قراش عن الشعبي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال جاء اعرابي الى النبي صلى الله عليه وسلم, wani balarabi, wani bakawai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. فقال يا رسول الله, ya ce ya mai Allah, mal kaba'ir, menene manyan laifuka? Qala al ishraku billah. A zauna ai mun zo ƙarshe. Al ishraku billah, tarayya da Allah. Qala summa ma za, sai mai? Qala summa uququl walidain, sai saba iyaye. Qala summa ma za, sai mai? Al yaminu gamus, rantsuwa da take darrin mutum, mutum ya rantsa kan ƙarya. Wato wa mal yaminul gamus, ya mai Allah, wace ce rantsuwa mai dirmuzawa? Qala wallazi yaqta'iu mal imri'in muslim wa huwa fiha kadhib, wanda zai je ya ci dukiyar musulmai, ya ci dukiyar mutane cikin ƙarya, ƙarya ya kuma rantsi da wannan abu bayan ya san ƙarya ya rantsi akan ƙarya ya ci dukiyar mutane. قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان عن منصور والأعمش عن أبي وائل عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رجل يا رسول الله، ولم تيتي يا مايك الله، أنا آخذ بما علمنا بما عملنا في الجاهلية، za a kama mu da abin da muka aikata a jahiliya? Qala man ahsana fil islam, ai duk wanda ya musulunta kuma ya kyautata a cikin musuluncin sa, lam yu'akaz bima amila fil jahiliya, Ba za a kama shi da laifin da a jahiliya ba. Wa man asa'a fil islam, wanda ya muna na musulunci, ukiza bil awwal wal akhir, za a kama shi da na farkon da na ƙarshen. An gane? Wannan ya zanto yayi laifi guda biyu kenan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.